Ya yi irin wannan abin da ɗan uwanmu Sayyidi Tata ya yi. Ba kowa ba ne Allah zai ba shi iko. Kwana 30 cir a ringa gaya wa mutane darajojin Annabi Muhammad. Ba kowa ba ne zai iya. Wannan wata falala ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya ɗauko littafin Imam Qadi Iyad Ash-Shifa, ya ringa gaya wa mutane martabobin Annabi. Kullum yana zama da ɗalibai. To wannan fa shine addini. Wannan shine addini. Duk wa'azin da za a yi, matuƙar a cikin wannan wa'azin babu girmama Annabi, to ba wa'azi ba ne, fasadi ne. Wa'azi ka gaya wa mutane wanda ya zo da asalin wa'azin. Wannan gidan waye ne inda muke zaunen nan? Gidan Allah ne. To idan baka gaya wa mutane Allah ba, in suka shigo ɗakin nan ya za su yi? Za su samu matsala yi. To tun daga waje su san Allah. To tun kafin mutum ka koya masa wani wa'azi, to ya gane kimar wanda ya zo da wa'azi shine Annabi Muhammad. A cikin Ashifa na Imam Qadi Iyad ɗin nan, babi sukutum ya kawo na a gaya wa mutane babu wanda Allah ya fiffita shi ya bashi daraja irin Annabi Muhammad. Imam Qadi Iyad da yake fassara Alam nashrah laka sadrak a cikin babinsa, da ya kawo fassaran laqad ja'akum, da ya kawo fassaran Allahu nuru samawati wal ard, kaga waɗannan iya su idan ka ɗauka a cikin Ashifa, wallahi ya ishe ka ka gane kima da daraja irin ta Annabi Muhammad. Da ya zo fassaran warafa'na laka da mutane wani rikitattun littattafai, rikitattun littattafai, duk littafin da babu Annabi a ciki ba za a gaya maka darajar Annabi a ciki ba, ai rikitattun littafi ne. Dan me yasa Qur'ani yafi kowane littafi? Saboda akwai darajojin Annabi a ciki. Karatun da Sayyidi Tata yayi kwana 30 a nan ba dan kansa yayi ba, yayi ne dan mutanen anguwan su fahimci Annabi. Da ba su sani ba ne, sun sani. Su dama Annabi a fahimtar ka iya yadda ka fahimta, in ana ƙara maka kullum Annabi sabo ne, kullum Annabi sabo ne. Sayyidina Umar bin Khattab yana zaune da manzon Allah a matsayinsa na sirkin Annabi. Annabi ya ce masa, ko na bar duniya akwai wani mutum wanda ana ce masa Uwaisu, mutumin Yaman ne. Idan kun haɗu da shi a aikin hajji ko umra, ka gaishe shi, sannan ka nemi addu'a daga gare shi. Sayyidina Umar ɗin nan fa kowa ya san irin martabansa a cikin musulunci, amma Annabi ya ce masa, ka je in kuka haɗu da wannan mutumin ka ce ma addu'a. A matsayinsa na sahabin Annabi mai fahimtar addini, bai ce wa Annabi addu'anka ta ishe mu ba. A matsayinsa na sahabin Annabi bai raina Uwaisun da zai je wajensa ba. Shi sahabi ne, Uwaisu ɗin kuma bai taba ganin manzon Allah ba. Ba su haɗu da Annabi ido da ido ba. Duk wanda bai haɗu da Annabi ido da ido ba ya ga sahabin Annabi, sunansa tabi'i ne, shi bai zama sahabi ba. Ku duba fa, a cikin wannan koyarwar da manzon Allah ya yi wa Uwaisu, karatuttuka guda biyar ne. Kowanne babi ne zam zam zam. Na farko da ya ce masa ka je wajen Uwaisu, in kun haɗu da shi ya yi maka addu'a. Alhalin Uwaisu da manzon Allah ba su haɗu ba. Wannan khabar ce ta gaibiya.
Yana nuna maka cewa manzon Allah ya san abin da ku ba ku sani ba, gaibu, abin da boyayyen abu ne, amma annabi ba boyayye ba ne a wajensa. Mutumin da bai zo ba, kun haɗu da shi ba, kwata-kwata bai ganka ba, kuma kana ba da labarin ingancinsa da yanayinsa. In ba annabi ba, waye zai yi wannan abu? Ya ce bawan Allah ne, salihin bawa ne, mutum ne mai ƙaramin ruwa, fari ne kal, amma jikinsa gaba ɗaya kuraje ya fito masa irin na baras ɗin nan, kuturta, amma ya warke. Akwai wani waje guda ɗaya da bai wuce tafin naira ba, shine bai warke ba a jikinsa. Wannan shine siffar Uwaisu kenan. Annabi yake gaya Sayyidina Umar har siffar jikinsa annabi ya faɗa. Wannan khabar ce ta gaibiya. To a cikin labarin Uwaisu akwai sanin gaibun Annabi Muhammad. A cikin labarin Uwaisu akwai shiryar da mutum ya zuwa cewa ko kai ɗan malami ne ko babanka shehin malami ne babba, to addu'ar babanka kaɗai ba zai ishe ka ba, sai ka je ka nemi wasu addu'a daga wajen bayin Allah. Yana shiryar da kai haka. Domin akwai yanzu a zamanin nan waɗanda zaka in ka ce musu ka yi addu'a ko kuma barin ma addu'a ko kuma ka nemi addu'a a gurin wasu mana, sai mutum saboda jahilci sai ya buɗi baki ya ce maka ni iyayena sun mun addu'a, addu'an iyayena ma ya ishe ni. Ba tibulu. To ai iyayenka ma suna neman addu'a, iyayen naka ma har yanzu suna neman addu'a. In addu'an iyaye kaɗai zai ishi wani, Sayyidina Umar da lokacin da manzon Allah ya ce masa ka je wajen Uwaisu in kun hadda shi yayi maka addu'a, da Sayyidina Umar da zai cewa manzon Allah ai addu'ar ka ya ishe mu, ba sai mun nema a wajen wani ba. Kuma addu'ar babban mutum ko mun shehintakansa, addu'arsa ba zai wadatar da 'ya'yansa ko almajiransa ba, sai sun nema daga wani waje. A cikin wannan hadisin Uwaisun zaka gane cewa da zai wadatar da addu'an annabi shi kadai din, da ya wadatar da Sayyidina Umar, da ba zai shiryar da Sayyidina Umar zuwa ga wani waje ba. Dole ka nemi addu'a a gurin bayin Allah, baka san wayan da Allah ya musu baiwa ba. Batun cewa iyayena ma suna min addu'a, ni ma ina yi wa kaina addu'a, wannan duk jahilci ne, duk ba fahimci rayuwa da addini ba ne. Addu'ar ka kai kaɗai ba zai wadatar da kai ba. Sannan a cikin labarin Uwaisu za mu fahimci cewa lalle su sahabbai fa ba su kaɗai ba ne suka fahimci manzon Allah dan sun gan shi. A'a, wanda bai ga manzon Allah ba amma ya fahimci annabi fiye da sauran sahabban da suka zauna. A cikin hadisin akwai shi, domin da annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wafati zamanin khalifancin Sayyidina Umar, a zamanin khalifancin sayyidina Abubakar ya gama, Sayyidina Umar a zamanin khalifancinsa da ya je aikin hajji sai ya haɗu da Uwaisu.
Allahu.
Hema hema da ake yi na mutane, sai yake tambaya ina heman mutanen, rumfan mutanen da suke na Yaman. Sai ya haɗu da wani ɗan uwan Uwaisu, ya ce ga ni mutumin Yaman ne. Ya ce to akwai wani mutumin da annabi ya ce mu neme shi, sunansa Uwaisu nil Qarni. A'a, sai mutum ya ce ai ɗan uwana ne. Ya ce to ka kai mu wajensa, annabi ne. Ya ce annabi? Eh, wani annabi? Ya ce annabi Muhammad. Ya ce kai waye ne? Ya ce ni Umar ne. Ni saha Umar da muke jin muke karanta a hadisi, an Umar bin Khattab ɗin kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce kai ni wajensa. Suka tafi da Sayyidina Umar da ɗan uwan Uwaisu wajen Uwaisu. Bawan Allah yana zaune a cikin hema yana zikirinsa. Sayyidina Umar ya ringa kama hannunsa yana dubawa, sai ya ga siffar da manzon Allah ya faɗa duka akwai a jikinsa. Yace sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi, manzon Allah yayi gaskiya da yake ce mun in zo same ka. Yace kuma in na same ka, ya ce kai mun addu'a. Uwaisu sai ya ce wa Sayyidina Umar fes abin da ya gaya masa, ya ce masa shin kai ɗin waye ne? Ya ce ni Umar ne, sirkin annabi, sahabin annabi. Ya ce ikon Allah, yanzu kai ɗin nan kaga annabi? Ce na gan shi, mun zo na da shi, mun yi yaƙe-yaƙe da shi, na taimaki addini sosai, na yi sahu da shi, mun ci abinci da shi, ‘yata ne ma a gidansa. Sai wai su faka duba irin yadda shi ya san annabi da su yadda suka san annabi daban ne.
Allahu akbar.
Sai ce a baka ga annabi ba. Ya ce a ya ban gan shi ba. Ya ce a baka gan shi ba. Ya ce ƙarfin idon ɗan adam Bai sai ya ga hakikatul muhammadiyya ba. Yace to sayyidina Abubakar fa? Yace shi ma bai gan shi ba. Sayyidina Umar sai ya kara zama yana sauraron Uwaisu. Yace mu da muka zauna da annabi, to ga wanda bai zauna da shi ba yana gaya mana annabi, yana gaya masa annabi, yana gaya masa annabi, yana gaya masa annabi. Sayyidina Umar zub da hawaye yake, yace annabi ya wuce tunanin mutum. Duk saninka da annabi akwai na gaba da kai. Yace ga wanda bai ga annabi ba amma yana ba mu labarin annabi fiye da mu da muka rayu da shi. To shi yasa a nan a wannan gabar muke gaya wa mutanen da in ana maulidi ko ana yabon annabi ko ana ɗaukaka darajar annabi, sai su ce wa mutane a cikin falsafansu, su ce wai ku inda maulidin yana da kyau kun fi sahabban ne son annabi. Wannan kalma ce ta jahilai, ta jahilci da gaba da adawa da hasada. Bai kamata musulmi ya furci wannan kalmar ba. Shi annabin nan da aka aiko shi da mutane da aljanu da mala'iku gaba ɗaya aka aiko shi. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alam ɗin nan har mala'iku sun shiga ciki. Lokacin da mala'ika Jibril ya ɗauko wannan ayan, manzon Allah ya ce masa wannan rahamatawa kuma ya shafe ku mala'iku?
La ilaha illallah.
Mala'ika Jibril ya ce ni ya fara shafa ma.
La ilaha illallah.
Ya ce kuntu aksha al'aqibati, da ina jin tsoron makomata, amma fa amintu, a yanzu na amintu bizalika, da wannan yabon da Allah ya min, muta'in samma amin wa ma sahibukum bi majnun.
Allah.
Zi quwwatin inda zil arshil maqin muta'in samma amin. To kalmar cewa kun fi sahabbai son annabi, wannan kalmar jahilci ne. Sahabbai sun samu maratib a cikin musulunci, martabobi wanda martabobin nan nasu ba za a jingina wa wani ya ɗauka ba sai dai su, saboda zaba wa Allah ne ya zaba wa annabi sahabban tun a alamu zarri. Ka ji mana Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu, already dama an yi creating nasu, su za su rayu da annaban tun a alamu zarri. Wanda already ba da mu ake magana ba, su sahabban ne. Kaga tun lokacin da Qur'ani yake cikin Lauhul Mahfuz akwai sunan sahabbai, ko da ba faɗe su karara ba, darajar su yana nan. Wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari, masu tsananin kin kafirci ne, ruhama'u bainahum, amma a tsakaninsu suna tausayin junansu. Tarahum, in ka kalle su, in dai sahabbai ne, imma ruka'an imma sujadan, imma ka gansu a ruku'u, imma ka gansu a sujada. Ba za ka gansu suna hiran banza ba. Ko da suna zaune haka, wasu suna zikiri, wasu suna wa'azi, wasu suna rubutu, wasu suna addu'a, wasu suna tasbih, ba sa aikin banza. Creating nasu Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Ba mutanen wasa bane sahabban manzon Allah. Sannan waɗannan jama'a ta sahabban, a cikinsu aka cire jarrabawa. Zunzurutun yadda Allah ya creating nasu, a cikinsu aka cire jarrabawa ta farko a musulunci. Menene jarrabawa ta farko? Da babu munafukai, ba a san su ba. Waɗanda aka creating nasu ɗin, a cikinsu aka yi tankaɗe da rairaya, aka cire mutane da mutum-mutumi. Dama zuciya ai daga nan tsoron Allah yake, zuciya daga nan imani yake. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. To aikin su da yadda zuciyar take, a nan ne aka samu fi qulubihim marad. Waɗansu akwai cuta a cikinsu, sai aka zaɓe su gefe aka cire. Kamar misali dankali ne a ciki a buhu, dole waɗanda suka riɓe kazare, ko kuma lemu ne a ciki a buhu, waɗanda suka riɓe kazare su, amma duka lemu ne ai. To matsalan da aka samu, waɗanda duniya ya shiga ransu ko kuma hasadan yaya wannan mutum ya fi mu ya shiga ransu da sauransu, sai aka zame su suka zama munafukan ai. Ai munafurcin ba wani abu bane ai, kin annabi ne da rashin gane annabin. Ai daga nan munafurci take. Ko yanzu munafukan zamanin nan ai rashin gane annabi ne. Ana ganewa? To a cikin labarin Uwaisu, Za ka fahimci cewa a wannan zamanin akan iya samun mutanen da suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga a cikin Ashifa din, Imam Qadi Iyad ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kai, wajidtu law ra'aitu, ina ma a ce na kalla, ina son in kalla. Sai sahabbai suka yi shiru, sai ya ce ahbabi, masoyana.
Allah. Allah Akbar.
Sahabbai sai suka ce, ya Rasulallah, mu ba masoyanka ba ne? Sai ce, ku sahabbaina ne. Masoyan nawa, ya ce, a bayan ku za su zo. Waɗannan mutanen da za su zo a bayan ku, idan mutanen nan inda sun mallaki duniyar nan gaba ɗaya ne, in ka ce su bayar dan sai mun kallo ɗaya, za su iya bayarwa.
Allah Akbar. Allah.
Dan Allah ba mu ba ne?
Wallahi.
Kai wa kanka shaida mai kyau. In kana da gida, in kana da mota, in kana da yara, in kana da wani kasuwanka ko shagonka, ba za ka iya bayarwa gaba ɗaya don kai wa annabi kallo ɗaya ba? Ina tsammanin a zamanin nan za su samu irin wayannan mutanen da annabi ya faɗa.
Da gaskiya.
To wannan annabi ne fa yayi mana shaidan a bayan sahabbai akwai wanda za su zo su yi masa soyayya irin wannan. To yaya za a yi kai kuma ka zo don muna maulidi muna ɗabbaka soyayyar annabi a zukatanmu da na 'ya'yanmu, sai ka zo ka ce mana a inda a ce ya inganta, don me yasa sahabbai ba su yi ba?
Wallahi.
Wannan kalma ce, falsafa ce.
Wallahi.
Kai da kake da makarantar islamiyya, ka sa musu uniform set, ka ce sun yi sauka, sai ka tara mutane, ka ringa karɓan kuɗi a gurin yaran, ka kawo 7,000 7,000, a ba zai ba, sai kun kara 5,000 5,000 akan bakwai bakwai ɗin, sai ya zama 12,000, saboda kuɗin ba zai sa ba. Ka tara maza da mata duka, ka karɓi kuɗinsu, ka ce za a yi walimar sauka, ka ringa gayyatar mutane, aka yi rumfuna, aka yi komai, ba wanda ya ji haushinka.
Wallahi.
Ka zo kai wannan abun gaba ɗaya, wannan tamanin da wannan saukan naka yake da shi, maulidi bai samu wannan tamanin ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Wannan abun da kai creating nasa, in an tambaye ka zaka ce sauka ne aka yi, murnan an yi sauka ba.
Ba wani ba.
To waye zo da Qur'anin tukuna har kai saukan?
Saukar ba zo ƙwarai ba. Wallahi. Wallahi.
Eh? Inda wanda ake yin maulidi dan shi din, inda bai zo da Qur'anin ba, ai da ba za ka yi cefanen gidanka ba, wani ma ba zai cefanen gidansa ba. To wannan mutumin, su masu maulidi fa ba wai kuɗi suke nema ba, a da kudinsu suke yi, da kudinsu suke yi, kuma suna yi ne dan kowa, ko Kur'ani ka kawo za a dafa, kowa zai iya dafawa, zai tashi lafiya, Allah ya kara masa ma lafiya, akan cewa ana yin maulidi ne dan soyayyar Annabi Muhammad.
Gaskiya. Gaskiya.
Kowa ya san da wannan abu. To dan me yasa abu bayan ka sani ya bayyana a gare ka haka ake nufi, dan me yasa kake inkari?
Wallahi.
In ka ce a sahabbai ba su ba, to wannan waliman da ka shirya din, wanda ka karɓi kuɗi a wajen yara ka zo ka shirya shi, sahabbai sun yi?
Wallahi.
Ka already wato kenan naka shine daidai, na wasu ba daidai ba kenan. Ka ku babu insaf a nan. Idza aradta an tazkura uyuba ghayrika, annabi ya ce fazkur uyuba nafsik. Idan kana son ka ambaci aibin wani, ka ambaci naka mana. Da kai creating din makarantar matan aure, kaf a zamanin annabi akwai makarantar matan aure ne?
Gaskiya.
Babu. Da kai creating din wazin kasa, kaf a zamanin annabi akwai wazin kasa ne? Da muka yi creating mu da waɗanda ba sa son maulidin gaba ɗaya, da muka yi creating din tafsiri a watan Ramadana, shin a zamanin annabi akwai wani tafsirin watan Ramadana ne? Balle a aje wani ya ja baki?
Gaskiya.
Kwata kwata ba a yi shi a Madina ba a zamanin manzon Allah.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. A zamanin sa da zamanin sahabban da zamanin tabi'an kaf babu wani wanda yake da ilimin da ya aje wani a gefensa yana ja masa baki yana fassarawa. Amma a wannan zamanin mun yi ittifakin mu yi hakan yana da kyau a masallatan anguwanmu da garuruwanmu. Muna yi ko ba ma yi?
Gaskiya.
To me yasa bai zama ba kyau ba, tunda annabinmu bai ba? Duk muka ittifaki yana da kyau, kawai maulidi ne zai zama ba kyau?
Wallahi tallahi.
Ni abin da na fahimta guda ɗaya ne a yanayin tunanina da fahimta ta, maulidin nan kashe kuɗin da ake yi wanda ya shirya shi zai kashe kuɗi.
Shi yasa wasu suka ƙi, suka ce bari mu yaƙi abin. Wasu kuma ƙiyayya ce, wasu kuma wawanci ne, wasu kuma biyawa wawa ne. Misali, a ce state government a ce to an cire budget ɗin maulidi, an cire miliyan 500. Wannan miliyan 500 ɗin, duk inda za a yi maulidi a kai musu naira miliyan 5 a cikin miliyan 500 ɗin. In ya ƙare, za a sake yin wani budget. Bayan miliyan 5 ɗin da za a kai musu, a kai musu shanu ɗaya da shinkafa buhu 10. A je a tabbatar da cewa wannan wajen da ake maulidi a kai musu, duk inda za a yi maulidi a gari a kai musu wannan. Da state government za su yi haka ko federal government za su yi haka, gobe za ka ji wancan ninka sun ce innal hamdalillah, da ba mu gane sunna ba ne, ashe maulidi sunna ne. Za ka ji wannan kalmar. Eh, to amma da yake kuɗi ake kashewa a gurin, shi yasa wasu suka kyamaci abin. Amma dan me yasa ba a kyamaci walimar islamiyya ba? Saboda ai kuɗi akwai income a ciki. To don haka dan uwanmu sai Tataye ya yi ƙoƙari sosai, kuma ni sharan da zan ba sai Tataye, yadda aka yi ashifan nan har zuwa kwana 30, a ɗauki kamar ko a sati so ɗaya. Eh, ga sai na yana zaune dama. Yauwa, a ɗauki ko da a sati ne so ɗaya, Alamis Alamis haka, sai a ringa gaya wa mutane Annabi Muhammad. Wallahi masifan da Borno ta shiga da arewacin Najeriya, masifan da ta shiga, muka shiga wayannan masifun ba komai ba ne, barin Annabi muka yi. A nan fa kana ji yaro ƙarami dan ya haddace hadisansa biyu uku sai ya fito ya ce Annabi mutum ne kamar kowa. Gashi nan a TikTok yana yawo, a Facebook yana yawo, maganganun banza irin wannan. Annabin da Allah ta'ala zunzurutun yadda yake girmama shi, garin da aka haife shi sai Allah ya rantse da garin. La uqsimu bi hadzal balad. In ba dan Annabi ba, a ina za a samu wannan rantsuwan? A ina za a samu wannan rantsuwar? Za a samu? Ba za a samu ba. Ga garuruwan da suke duniyan nan kaf, Allah bai rantse da wani gari ba sai da garin da za a haifi Annabi. Allah ya ce kuma tun da Makka yana nan, tun a zamanin Annabi Adam, Allah bai rantse da Makka ba sai da aka haifi Annabi Muhammad. Ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Kowane zuciya akwai abin da ya fahimta, akwai abin da bai fahimta ba, amma zuciyar Annabi ya fahimci komai. Allah ta'ala ya zuba ilimin addini, hukunce-hukunce gaba ɗaya a zuciyar Annabi. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwanta kirjinka ba? Bai ɗauki kowane hukunci ba ne, ya ɗauka. Kowane mutum in ya mutu ya tafi kenan, sai dai in akwai 'ya'ya da jikoki su ringa ambatansa, suna masa addu'a. In an ga 'ya'yansa a ce 'ya'yan wane ne. A haka an zuriyar ta kare shekaru 200, 300, an gama da su, sai dai a tarihi ko a littafi, amma banda Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya riga ya sa sunansa da nasa, an buga stamp. Allah ya ce wa rafa'na laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka. Ko gobe za a haifi yaro sai ya san Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Ko jibi ne haka har ila yau tanat. Allah ya ce idza zukirtu, ni Allah in aka ambace ni, zukirta ma'i, sai an ambace ka tare da ni. In an ce la ilaha illallah, dole a ce Muhammadu Rasulullah. To ka gani, Allah ta'ala ya tabbatar wa musulman duniya cewa duk abin da Annabi ya yi dole ne ka bi shi.
Allah ya saka.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka bi manzon Allah akan abin da yayi, kamar ka bi Allah ne. Allah ta'ala ya girmama hannunsa lokacin da aka yi masa mubaya'a, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Lokacin da yaya mubaya'a yake? Ka sa hannunka akan hannun Annabi, ka ce na yadda da duk hukuncin da ka zo da shi, mun bi, mun amince, ba za mu saba maka ba. Sahabbai sama da 500,000, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo ya mubaya. Mata suka taru suka zo, aka ce a kawo ruwa a koriya. Idan Annabi ya sa hannunsa a ciki, to duk macen da ta sa ita ma ta yi mubaya. Lokacin da aka gama wannan mubaya'an, da sahabbai suka je suka kwanta a makwabcinsu, innama yubayi'una Allah, Allah fa suka yi wa yadullahi fawqa aydihim. Kaga misalta hannun Allah, Allah yayi da hannun Annabi, ya misalta da hannunsa. Da lokacin da manzon Allah ya wasa wa kafirai sakuwa a cikin yaƙi, Allah ta'ala ya ce wannan watsa musu sakuwan da ya shi yayi. Wa ma ramaita iz ramaita, a jifa Allah ya kwatanta da haka, amma watsawa ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai musu jifan nan da wannan saƙon da yake cikin hannunka, iya saƙon cikin hannunsa, amma kafirai sama da 1000, kowa ya shiga kunnensa, kowa ya shiga idansa, kowa ya shiga hancinsa, wannan iya wannan abun. Allah ya ce ai ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabin nan namu
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukunnan yau ka fito ka ce wai mutum ne kamar ka, kaga ƙarshen rashin kunya kenan ai. Me kake, wani sako kake son ka isarwa wannan al'umman da aka kirkire ta don ta samu rahamar Annabi Muhammad? Ai mu Allah ya kawo mu ne a zamanin Annabi ba dan komai ba, aikin mu ko wani abin da za mu yi mu samu aljanna ma ba mu gan shi ba ma, sai dai ta dalilin Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Imam Busiri ya ce bushra lana mahshar al-islam inna lana, muna da waye? Annabi Muhammad. Min al-inayati rukunan gaira munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Wallahi du'atul Islam, masu kira ya zuwa ga addinin Musulunci, musamman waɗanda suna kiran kansu Ahlus Sunna, su shiga hankalinsu su gane kimar Annabi Muhammad. Akwai yara ƙanana gaugawu suna tasowa suna raina Annabi. Sai kana shiga TikTok da Facebook ranka zai ɓaci, gwara ma wani lokaci kar ka shiga ma. Me muke nema a duniya in ba mu girmama wannan annabin namu ba, wanda Kur'anin nan gaba ɗaya an saukar don girmama shi ne? Amma mutum wai ya zo ya ce ni mutum ne kamar kun, annabi wa ya gaya? Kafirai ya gaya. Kalman da ya gaya kafirai kuma wannan daga cikin tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake, dan kada su ɗauke shi yana neman wani daraja ne ko kuma imara ko ri'asa ko irtifa'u sha'ani ko zuhural ismi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya janye wannan kalmar. Shi annabi ne ai, shi manzo ne ai, amma ya ce ina mutane a kaburburansu. Sai ya tsaya a makafartan ya ce wa sahabbai ku tsaya zan taimaki wasu ana azabtar da su. La ilaha illallah. Ga annabin da yana duniya yana taimakon mutanen lahira, Annabi Muhammad Yana duniya yana taimakon na lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ko a police station baka saka cire mutum ba. Ka gani ya tsaya da sahabbansa ya ce akwai kaburbura guda biyun nan, ku karyo mun bishiya. Aka karyo masa bishiya, ya raba bishiyan gida biyu, ya dasa akan kaburburan guda biyu. Sahabbai suka yi mamaki, kaburbura gashi nan turm a makafarta, amma har ya gane biyun nan ake azabtarwa. Kowa ya kalli junansa, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan annabin namu da yake gane har wanda ana azabtarwa a cikin kabari. Ɗayan ya ce kabarin ana azabtar da shi ne kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Kabari ɗayan kuma ana azabtar da shi ne saboda idan yana fitsari bai gamawa sai ya wanke gabansa ya tashi, yasa ake. To annabin da ya san da irin wannan, kunnensa ka haɗa da naka? An ido gashi biyu ne da mu, kul innama ana basharun mislukum, mutum ne kamar mu. In mun yadda da haka, idon mu biyu na annabi ma biyu, amma idanuwan annabi wa yara man khalfahu kama yara man amamahu, yana kallon wanda yake bayansa tamkar yadda yake kallon gabansa. Kai ma haka ne? Kago idon ka ba haka ba ne. Yana limami fa da ya ce Allahu akbar, sahun da yake na farko da na biyu da na ƙarshe duk yana kallon, hatta yake ce musu ni ina kallon ruku'unku da sujadarku, dan haka ku yi sallah daidai, na ga wasu ba su yi daidai ba. Yana liman fa ba tare da ya waiga ba kuma ya gansu. Kaga ku a nan mai adalci wanda ba sakatiri aka haife shi ba, Dole ya ce idon annabi da namu daban ne, ko ba haka ba? Idon da bai ƙwansa, idon da bai kallon haram, idon da bai ciwo, idon da idan yana zaune yana kallon abin da yake kasai bakwai, in ya ɗago kansa yana kallon abin da yake sammai bakwai. Idon Annabi Muhammad, idon da babu abin da Allah ya halitta wanda Allah bai nuna masa ba, duk sai da ya ce masa ga halittuna. Idon da Allah ya nuna masa aljanna tun kafin mutane su je, idon da Allah ya nuna masa wuta tun kafin masu wajen su tafi, idon da Allah ya nuna masa kaf mala'iku, idon da Allah ya tara annabawa duk ya nuna musu, idon da ya shiga sammai bakwai duk ya gani me yake cikin su. Annabi Muhammad abun wasa ne? Tukunnan ka zo ka gaya wa mutane cewa ai kul inna ma ana basharu, shi ya faɗa. In baka iya fassarar Qur'ani ba sai ka je ka nemi fassara. Da ladabi ake fassara Qur'ani, da ladabi ake fassara. Sannan kuma sai ka shiga cikin ahbabur rasul, muhakkikai waɗanda suka san annabin da Qur'anin, sannan ne idan kai tawadu sai su san maka ilimin da zaka fassara Qur'anin. Amma ba wai dan na iya larabci ko kuma a gaugawo dan ka ji ƙasar ɗin wani malami ga yadda yake fassarawa ba, ba haka ake fassara Qur'ani ba. To annabin nan namu ba haka yake irin mu ba. Ba tare da tsawaitawa ba, ga imam ya shigo, Sheikh Abbas. Yawa. To ba tare da ɓata lokaci ba, ‘yan uwa, lamarin annabi, kalmata ta ƙarshe shine a riki lamarin annabi da ƙarfi. Kar ka ga wani abokinka ko wani mutum yana burge ka, amma a lamarin annabi baka ganinsa. Kawai shi sallah da azumi ne yake haɗa ka da shi. Abun fiffita annabi baka ganinsa. Ai ko 'yan siyasa bayan sun ci gwamnatinsu suna da ofis ɗinsu, state chairman na fatinsu, wanda daga nan suke ingiza fatinsu ya yi ƙarfi. To bayan ka zama musulmi, da me za ka ƙarfafa Annabi Muhammad ya shiga zukatan mutane? Da irin wannan yabo-yabon da kuma zaman maulidi da sauransu. Subject ɗin da yake cikin islamiyoyi, siran da ake koyarwa, sira labari ne, babu wani abin da zai koya maka irin a yadda zaka koyi abubuwa a wajen maulidi. Don haka dole ne musulmanmu su ba da himmarsu akan fiffita darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a nuna wa duniya kai musulmi baka da gata a duniya, baka da gata a lahira sama da Annabi Muhammad. Wannan ita ce tafiya mai kyau, tafiya tsayayyen tafiya kenan. Akramakumullahu. Zo nan, zo ta nan. Zo to shi kenan. Wa jazakumullahu khairan jaza. Jazakumullah. To wajen ya cika da malamai. Wajen ya cika da malamai, ni na tsaya a nan. Waɗanda ana yin abu dan annabi ba a ganin su a wajen, sun ɗauka shirme ake yi. To kamar ɗan agola ne, ɗazu muna magana da Dr. Yahuza, na ji daɗin wannan Hausa. Kamar ɗan agola mu a wajen yabon annabi, kuna ganin mu a wajen maulidi, kuna ganin aikin banza ake, muna ta cewa annabi, ana ganin kamar shirme ne. To ranar kiyama, lokacin da za ka karɓi sakamako, a nan ne mutum zai raina kansa. Wallahi ba sallah da azumi ba ne zai kai mutum aljanna. Duk sallarka, duk azuminka, duk karatunka, duk ibadarka, duk hajjinka, duk umranka, in babu annabi a ranka,
Wallahi babu. A faɗi.
Aikin banza kake yi. Suratul Munafiqun ɗin nan ka je ka karanta shi. Wayanda sun yi sallah sama da yafikati wal mushrikina wal mushrikat. Don haka a kiyaye martaban Annabi Muhammad. Ga Saidi Al-Mujahid Malawal ya shigo, ga Imam Qadi. Ni dai a nan na tsaya, fa jazakumullahu khaira jaza. Wa Allah ya ƙara wa shi Saidi Tataye albarka. Abin da yake yi Allah ya sanya albarka a ciki. Ya raya mana anguwanmu, ya kawo mana ci gaba a anguwanmu, ya yi mana abin da ya kamata kowane malami ya kamata ya tsaya yi. Sai di Malam Awwal kan dama kullum yana ciki.
Ina ga ranar Alhamis ne khataman mako.
Khatama, insha Allah.
Insha Allah muna sane ai. To wannan abu ne na alkhairi ya zo mana anguwanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, da ɗan uwansu da ƴan uwansa da Imam Abba Gwani, Allah ya saka masa da alkhairi a cikin karfafawansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Aka gama wannan hidimomi lafiya ga Imam Abba Gana da ƴan uwansa saura duka. Allah ya gafarta wa malam da sauran malamanmu gaba ɗaya. Allah ya wa anguwanmu albarka. Allah ya cire datti a cikin anguwanmu. Allah ya cire fasikai a anguwanmu. Allah ya cire barayi a anguwanmu. Allah ya cire azzalumai a anguwanmu. Allah ya cire duk wani abin ki a anguwanmu. Allah ya bawa anguwanmu lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya bawa musulmai a duk inda suke lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya. Allah ya bawa jihar Borno zaman lafiya. Mata masu ciki duk inda suke, ko akuya ce inda tana da ciki, Allah ya sauke ta lafiya. Matan arna ma Allah ya sauke su lafiya. Muna da tsammanin ƴaƴansu za su zama musulmai. Muna roƙon Allah duk inda mata masu ciki suke, Allah ya sauke su lafiya. Wanda suke gidan haya duk inda suke, a kore su daga nan su koma can, ya Allah ka ba su gida nasu na kansu, alfarman Annabi Muhammad, alfarman wannan zama da aka yi dan Annabi Muhammad. Marasa lafiya wanda kullum sai ya sha magani, ya Allah ka warkar da shi dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗannan fitintunu na zamani da waɗanda suke ta fito na fito da lamarin Annabi, ya Allah kar ka ba su nasara. Ya Allah kar ka ba su nasara akan manufarsu. Kuma kullum muna faɗa, in suna tsammanin sammako suka yi da cin mutuncin manzon Allah da cin mutuncin masoya manzon Allah, mu kuma akan hanya muka kwana.
Insha Allah. Mun kwana.
Ta wajen tabbatar da mu ma za mu ci gaba da abin da muke yi, insha Allah, insha Allah. Wa jaza'u sayyi'atin, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum. Al'amarin Annabi babu haƙuri. Yawwa, rudud ne kawai, ana yi kana yi, wancan in ya gaji ya tafi shi. Kuma lamarin Annabin nan, ƴan uwa, ga malamai za su gaya muku yadda ya dace. Ni dai a nan na tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuranmu Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya da irin gwalagwalan bayani da Chief Imam Jami'ar Rasul Sheikh Goni Ali Goni Sale ya gabatar. Kama yanda yana awan yuram bagwai masa yan doyaro aw mana da kalake ne tilam Kanurilan. Aha, andiro jedo gudu suna mada ida gatiya rayana loktu di gana dai. Aha, dai minti 5 yaro. Aha, gode ya zana da baran. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Amo yade awo bayanno diyara yana samma so sidina. Daji atiya, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ballighu anni walau aya. Ade so dai. Biyaye. Daji samno do, samno alayhi salatu wassalam. Samno adǝ kam nuwa magǝ ya isa hadarjin ba. Na'am. Ayi samno ado iso ya sawudin kalima iya kalima tuduna de. Na'am. Fandim kalima dǝ bayan gam gǝnya maro. Na'am. Daji kijinzǝ fanan ba. Amma wa manatin dǝ samma so manatina.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, dayi modu we nazǝmnzǝ kasidanzǝ kǝranya.
Na'am, na'am.
Tangu falle ya fasarnya.
Na'am.
Ya haro falle ya kǝranya.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبوت إلى الدنيا وذل به لا يصبو، وغرك منها السلم باطنها حرب. فزرع وشرك لا يكر بك الغرب، بيثرب نور للنبوة لا يصبو. تشارك بإدراك الطرف والقلب. Ha, wande.
Na'am.
على فعل أمر في المحال أباته، سمعت به أمر الهوى وأتاته، كأني لم أرم نبيا عرفته، بكل كتاب للنبي نعته، وقد مر ما كان النبيون بالكتب. نبي بغير الوحي لا يتصرف، سهو عن الجاني وقد يتوقف. نعم. يلين بإذن الله. نعم، به فاستنر أكون به فاستنر إن تنتهر بك همة، ولا تنتكل من دوني لك أزمة، وكل ضياء دونه فهو دومة، بدا وبقاع الأرض ظلم وظلمة، فأشرقت الأرجاء وانكشف الكرب. Allan doya. على فعل أمر في المحال أباته، سمعت به أمر الهوى وأتاته، كأني لم أرم نبيا عرفته، بكل كتاب للنبي نعته، وقد مر ما كان النبيون والكتب. نبي بغير الوحي لا يتصرف، سهو عن الجاني وقد يتوقف، يلين بإذن الله حينا ويأنف، بشير نذير مبصر متفتح، له الدمعة الحتلاء ولا تنرع، فأثن عليه بالسخاء وبالحياء وبالصبر يوم البعث إن كنت مثنيا، بحق وقل فيه ولا تخش منهيا، بذل فلا جدب إذا بخل الحياء، ملاذ فلا خوف إذا صمم العذب، له القدم المعلو في البعث والندى، فقد وهب الأخلاق واستلم الإدى، وفي كل خير جملة بلغ المدى، بواطنه نور ظواهره هدى، فلا عدو يهاب ولا نور يهاب. له خلق عذب وبر ووصلة وصبر. مولاه أراد اصطناعه فحسن منه خلقه واتباعه، فأظهر منه الدين وأشاه، بليغ إذا استعصى اللسان أعطاه، لسان بقول الحق ممتلك رطب. له في اختيار القلب للحق موضع، ولله عند الأمر يعظم موضع، وفي كل خطب دعوه يتوقع، بيان له بالنفع والضر موقع، عليه تحل السلم أو تكاد الحرب. أناب بوحي الله أي إنابة على كل ذي زجر وكل آفة، وكيف يجارى باحترام عراة، بريء بشق الصدر من كل آفة، فلا لهم يؤذى ولا لهم يؤذوا. أشرقت الدنيا بنور بيانه، على فيه فاتن من عيانه، يحدث منه عن علوم جنانه، بصير بسر الغيب قبل كيانه، له يكرب المرمى وترتبي الوجوه. فأعظم برفق منه قد ذاب عرفه، وأكرم بذكر منه قد طاب عرفه. بصيرته في الأمر يشكل عرفه، بصيرة معصوم إذا نام الطرف، فللقلب طرف لا ينام داود. على أحمد من ربه صلواته، لقد عظم في خلقه بركاته، لقد ظهر شمس الضحى معجزاته، براهينه لا تنقضي وهباته. ولما اجتباه ربه للمكارم، بان لديه أمهات العزائم، ومازته فيه لومة لائم، بنى قبة الإسلام فوق دائم، من الخمس بأبيها الوجوه والغرب. بنى أبعد العين من أعمالهما، كريم مزايا لا يسمى إذا انتمى، خلائقه أندى من الغيث إذا ما، بوارقه تهدي القلوب من اللمم، فلا علة تخشى وقد أنجى الطب. أتبصر أم قطع بصيرتك القذى، سجايا رسول الله أحمد فوق ذا. إذا شاء منه الخير لم ينه عن، إذا بديع سجاياه وبذل ولا أذى، ومن ولا من وسب ولا طب. محمد الأداء مقالا وحجة، مبين الهدى للسالكين محجة، وأصدق من يمشي على الأرض لهجة، به ختم سلك النبي بهجة، له يكرب المرمى وله الحب، له يكرب من دون الورى وله الحب.
وهل بعد مسراه لذي شرف شرم، هو العبد حقا الرغبة عناية، بدايته لم تكتسبها بداية، بدايته للمرسلين نهاية، ومشوا حسنا حوله والكتب. أحب رسول الله حب موحد، وأمدحه بالحق غير مفند. وإن بلغ المطلوب بالمدح مجتهد، بلغنا بمدح الهاشمي محمد. تراك عن الماء يتاول لقد فاز من لبى وطاب وزاره، ومن راغ بذاك التراب زاره. وإن كنت لم نعله أي دياره، بحب رسول الله نرجو جواره، وكل محب فاللبيب له حسبه. Aha, wande uhibbu we raki. Na'am. Rasulallahi Ala kǝngayama we raki. Hubba muwahhidin, kam Ala tilotuma kǝrawun Ala kǝngayama we cirako. Kam kǝmanza kǝma tiloro stana. Adaiye, nangam lan Ala kǝngayam da cirako. Tummaro nai she ba. Na'am. Aha, alayhi salatu runzu pir. Na'am. Nabi ma, mursalu ma, ulul azmi ma, ndu ma shiro greti ba, adayin sha cirako. Na'am. Shewe. Na'am. Ru wa amdahu we sha gagalnyin. Na'am. Mana we sha yungorkin. Na'am. Bil haqqi jiren we sha yungorkin. Na'am. Ariya sogi. Aha, jiren. Jiren yero sha yungorkin. Na'am. Gaira mufannadin, kattu kamtun nguro halan. Na'am. Katturo gi jirero alayhi salatu yungorkin no. Na'am. Hallanzu manayin. Aha, awo zandi ba. Awo doni nasaraye nayin zaro gulzana tokkollime alayhi salatu awo so zandi ba. Na'am. Da ma da'athu nasara fi nabiyihim. Ade. Nganya gulzo? Ade. Aha, wande makarimu ya awo doni shiro gullum zandi tummaro ba. Na'am. Wande adǝmaro wa in balaga gǝmzaya al matluba, am doni muradu gallaturo. Bil madhi nzongoro sawon mujtahidin kam muradu matamai. Kam muradu matama de lezǝ muraduro gǝmziya. Na'am. Nzungoro sawon ya. Na'am. Leza, maila songorin, gayuwala songorin. Awla fandiyen no, adayiro muradinza fandoro kuna mare mazan. Aha, adayiro leza gǝmzaya. Balagna andiye gǝmgiyen. Na'am. Fanu mare? Na'am. Bi madhihil Hashimi. Nabi Hashimi a nzungoro sawun andiye gǝmgiyen no. Na'am. Muhammadi, Nabi Muhammad a nzungoro sawun. Na'am. Gǝmgiyen daro. Na'am. Zura kunanin kawai koyawaro andiye gǝmgiyen. Na doni kowe shi ma semi semin zuro. Koyan zuro lenye gǝmgiyen no. Na'am. Mana daraja. Daraja gaya. Adayiro lenye gǝmgiya alayhi salatu nzungoro sawun. Na'am. Ma yutawiluha, shiro suitimba. Na'am. Mana alhadbu, kau funai funai. Na'am. Kau doni buwata, kau cidin kollata diye. Na'am. Kau wa doni gulliyen, kau hapkata ro nozǝ, lezǝ rataltin baro andiye daraja adayiro gǝmgiyen. Na'am. Alayhi salatu a nzungoro na awo gǝmgǝm ba baya. Ade. Aha. Jiri nyamai. Quran yen kal, hadis yen kal, kǝra ilmu ye tidin nallan. Jiri nyamai sammaso shi maso dina lera dǝma shi nankaro kǝmande alakkono. Na'am. Konno a zanna shi nankaro alakkono. Na'am. Konno yero, am doni watu tikin. Zanna yero kǝrawunzǝ tikin. Na'am. Aha, nankaro. Aha, nzungoro ngiya. Awono yana tummaro ba ngai wono shewe. Adǝmaro, laqad faza. Na'am. Aha, kam, laqad faza nasartiro we kashi tikiyon. Man labba, kam lezǝ labbaika sǝnnai. Nasartiro sǝmtiriyon. Na'am. Kam lezǝ labbaika Allahumma labbaika adǝ. Na'am. Kam sǝnna dǝ nasartǝna. Na'am. Wa khaba, Kam lezǝ daji tawaf sǝna nasartǝna Ala woksa. Aha, kuru wa zarahu kam lezǝ sha ziyara zǝna dǝ. Aha, lezǝ Madina la alayhi salatu wa ziyara zǝna dǝ. Kam madǝ nasartǝna. Jiri nuwaye sondi tǝmmaro ba. Jiri kǝrma mala lenǝm alayhi salatu ma ziyara tǝdǝma. Dabsai. Aha. Wande nyama dǝma samma sha ziyara tǝdǝn kara. Kuru wa man raga. Kam done. Aha, fanumare. Daji man raga adǝ. Aha, birne sǝna ngai sai Kanuri.
Ne. Nam, kirama man hajja wa lam yazurni faqad jafani.
Ade, nam. Nam. Wa man raga kam birne sǝna ai. Nam. Fanumare. Fi zaka turabi katti bǝla Makka adǝ gen. Nam. Izarahu gegeramza. Kam gegenzǝ lezǝ sujida sǝdǝ. Katti bǝla Makka do tǝrnazǝ, sasamzǝ, cicinzǝ na adǝ, kam madǝ nasartǝna. Wande adǝ maro shewe kwa, baya sǝdin wa in kuntu wa nandiyaye. Lam nablug andiye gǝmgǝye ndiyaye. Andiye gǝmgǝye ndiyero wallo ne yaye. Aha, diyarawu fanzuro. Alayhi salatu fatwaro le gǝmgǝye ndiyaye. Aha, kǝnjala yawa baya sǝdin. Lejin dǝ lezǝ gǝmzǝ. Da yadi saudin. Aha, ukhayya ya kǝrami gana. Aha, fanumare. Bi hubbi rasulillahi Ala kǝngaya makarawe saudin. Narju ande tǝmayana jiwara wani mashitinza tǝmayana.
Allah.
Wa kullu muhibbin kǝrawa ma sodǝ. Na'am. Fal habibu kǝrawa ma dǝ. Na'am. Aha, la shiro. Almar'u ma'a man ahabba won. Karu ni mina wadura amaro wallo ma. Lenum nar mana miya babu na amma ya kara. Aha, nan karo dai. Alhamdulillah. Da ya awo talturo dena Ala kumande ande a huzu. Aha, awo daji kalkallo dena kumande jazanza andiro cho. Alhamdulillah. Salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
والجن تهتف والأنوار والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
عموا وصموا فعلال البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Alkhairi, Allah ya saka mana alkhairi gaba ɗaya. A wannan taro da aka yi, taro ne mai girman gaske, saboda mun samu wani gwado-gwado na san Annabi ne. Haƙiƙanin masu san Annabi ai sun wuce. Yanzu muna shan